Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta. Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 15 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Sarki Bahar Zaman yake tafe yana mamakin yadda ya tafiyar da harkokinsa a ɗazu da safe ba tare da ya nemi gimbiya ba, kuma bai damu da ko kaɗan da rashin ganinta ba. Ko da mutanen gidan sarauta suka ga sarki a birkice yana gudu-gudu, sai hankalinsa ya dugunzuma kuma zuciyarsa ta kama bugawa da ƙarfi saboda sanin cewa fushin sarki ba ƙaramin tashin hankali bane a gare su. Ko dai iso bakin ƙofar turakar gimbiya, sai masu gadi suka dare suka bashi guri ya kunna kai ciki. Yana shiga falo ya iske dukkanin kuyanginta da zaune, kowace ta sun koyar da kanta ƙas, ta yi tagumi cikin alamun damuwa. Take sarki ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, jikinsa ya bashi lallai da wani abu da ya sami gimbiya, ko dai bata da lafiya ko kuma tana cikin ɓacin rai. Kai tsaye sarki ya shige cikin ɗakin barcinta, yana shiga ɗakin ya ga wayan babu kowa a ciki. Kawai sai ya kwalawa gimbiya kira har sau uku, amma shiru bai ji amsa ba. Cikin tsananin fushi ya sake kwala kuyanga Hubaila kira, ko da ya ji hiru ita ma shiru bata amsa ba, sai ya je jikin bangon ɗakin ya zaro ta takobi da ke rataye ya fito fili falon, jikinsa na tsuma da ya dakawa kuyangin da ke zaune a gun tsawa. Ya ce ina gimbiya? Ta ce ɗayansu bai ce komai ba, bare a samu wanda za ta ce ƙala saboda tsananin tsoro. Al'amarin da ya fusata sarki kenan, ya ɗaga takwabinsa sama yana mai ƙwala ihu mai tsananin firgitarwa da nufin sare kawunansu. Kawai sai ya ji an ce dakata shugabana. A fusace sarki ya juye dubi bakin ƙofar falon, sai ga ashe tsohuwa Mazabira ce. Tsohuwa Mazabira ta kasance ƙanwar mahaifin sarki Baharul Zaman, shekarunta sun haura shekaru 90, da cewar fatar jikinta ta yamutse bakin gani, da ƙyar take dogara sanda ta yi tafiya, gashi kanta gaba ɗaya ya zama fari fat, babu ratsan baki ko na sili ɗaya. Mazabira ce kawai ta isa ce da sarki Baharul Zaman ya yi abu ya yi, ko kuma ta ce ya bari kuma ya bari ɗin. Cikin sanyin jiki da alamun damuwa sarki Baharul Zaman ya dube ta ya ce yake uwata, mai kika sani game da batan gimbiya? Tun safe ban ganta ba a cikin gidan sarautar nan. Mazabira ta ya je zuciya ta ce ni kaina ban da tabbacin abin da ya faru ya kai ɗana, amma abin da na fahimta shine babu wanda ya san inda take, kuma duk yanda aka yi da amincewarta aka sace ta daga cikin gidan sarautar nan, kuma akwai hannun Barhuza a cikin wannan lamari, tunda babu yanda za a yi gimbiya ta fita daga cikin gidan nan ba tare da saninsa ba. Kawai abin da nake so da kai ka yi shine ka ɗauko madubin tsafinka ka yi bincike domin ka gano gaskiyar abin da ya faru. Sarki Baharul Zaman ya gyaɗa kai cikin takaici kamar zai yi kuka, sannan ya ce yake ummi na, ki sani cewa ba ni da lokacin da zan tsaya yin bincike yanzu, dole na hanzarta yau bayan ‘yata, sai dai na yi binciken akan hanya. Ko da gama faɗin hakan sai ya fice daga turakar gimbiya da sauri ya nufi fada. Nan take aika aka kira masa 'yan majalisarsa gaba ɗaya, kuma sai ya wuce zuwa cikin turakarsa da higarsa ya shiga, ya cire tufafin jikinsa, ya ɗauko kayan yaƙi ya sanya wata riga, ya yi shiga irin ta baƙaƙen sulke, baƙar garkuwa da baƙar takobi, kai komai na jikinsa baƙi ne hatta takalminsa. Rigar ta yi masa matuƙar kyau kuma ƙwarjininsa ya fito fili sosai. Komai da kewar zuciyar mutum idan ya ga sarki Baharu Zaman a cikin wannan shiga sai ya razana ya ja da baya ko ya kauce baya hanya. Cikin hanzari Baharu Zaman ya fito daga cikin turakar tasa ya nufi fada. Yana fitowa daga cikin fada ya iske fadawansa gaba ɗaya sun zo sun yi jugun-jugun suna jiransa. Kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa suna cikin damuwa tashin hankali, saboda sun san cewa ba lafiya ba sarki, saboda sarki bai taɓa turowa ana kiransu ba a cikin wannan lokaci. Ai kuwa da suka ga sarki a cikin higar yaƙi sai suka tabbatar da cewa lallai wani mugun abu ne ya faru. Sarki ya zo gaban fadawansa ya tsaya maimakon ya je kan karagar mulkinsa ya zauna. Ko da ya fuskance su sai ya gyara murya ya ce ya ku 'yan majalisa, ku yi sani cewa yau an sace gimbiya daga cikin gidan sarauta, kuma ba a ga wanda ya sace ta ba, amma dai ina zargin akwai sa hannun sarkin yaƙi a cikin al'amarin tun da shi ma ya ɓace ba a gan shi ba. Yanzu take zan ɗebi dakaru 20,000 ba zama neman gimbiya da sarkin yaƙi, ban san ranar da za mu dawo ba, don haka na bar riƙon gari a hannun waziri har sai zuwa ranar da za mu dawo. Idan ma Akwai wani mai ƙorafi a cikin ku to yayi shiru ya bar abin a ransa, yayi shiru ya bar abin a ransa, in ba haka ba zan huce haushi na a kansa da kaifin takwabina. Ko da gama faɗa hakan sai sarki ya juya a fusace daga cikin fadar ya nufi can fuskar fadar inda ya iske dakaru mutum 20,000 bisa dawakai a tsaye cikin shigar kayan yaƙi. Gaba ɗaya dakarun suna sanye da jajayen kaya kuma dukkanin dawakansu baƙaƙe ne. Tsaye a gabansu wani farin doki ne guda ɗaya jal, an ɗaure masa siddi irin na sarakuna. Cikin sauri sarki Bahar Zaman ya kama wannan farin doki ya haye, sannan ya zabure shi a guje ya fice daga cikin gidan sarautar. Sauran dakaru suka bi shi a baya du yana mai musu jagora, kai ka ce wani gagarumin yaƙi aka fita tsakanin ƙasa da ƙasa. A wannan lokaci idan mutum ya dubi fuskar sarki Bahar Zaman sai ya tsorata, saboda ko kaɗan babu imani da annuri a tare da ita ko da wasa. Idan wani abu ya nemi gifta ta gabansu sunansa ga wannan shine abin da ya faru a cikin birnin Hindu bayan sarki Bahar Zaman ya gane cewa an sace yarsa Gimbiya Lamirat Ramlatul Auliya. Al'amarin sarki kuma sarkin yaƙi Barhuza kuwa lokacin da ya rabu da su jarumi Nusubul Ashman ya nausa daji bisa dokinsa, sai jiri ya ci gaba da ɗibarsa sakamakon jini da ya ci gaba da zuba a raunukan. Sannan kuma gashi kariyar da ke hannunsa ta dame shi da tsananin zugi da raɗaɗi. Nan fa ya rankwafa a kan dokinsa ya ɗora kansa a kan wuyan dokin, kafin ya ƙara jimawa ya faɗo daga kan dokin a sume. Lokacin da Barhuza ya farfaɗo sai ya ga wani tsoho a gabansa yana yi masa murmushi. Ga taguwarsa a can a ɗaure jikin wata bishiya. Barhuza ya dubi raunin da ke jikinsa ya ga an ɗinke shi kuma an sa magani an ɗaure wajen da wani farin yanki. A takarar da ke hannunsa an gyara ta, an ɗaure hannun da karare kuma ko kaɗan babu sauran kumburi a hannun. Al'amarin da ya bai Barhuza mamaki kenan bisa yadda ya yi masa duk wannan magani a tsawon lokaci amma bai sani ba. Dan take wannan tsohon ya miƙa Barhuza batar ruwa ya karɓa ya kawo bakinsa ya sha, sannan ya ajiye batar a ƙasa har ruwan cikinta ya kama tsiyaya ƙas. Cikin sauri tsohon ya ɗauke batar ya dubi Barhuza ya ce, haba yaro, ya zan yi maka dare ka yi min rana? Na ceto rayuwarka daga halaka amma kuma ka wulaƙanta mini ruwan sha na. Alhalin ruwa yana wahala cikin dajin nan. Washin waye kai kuma waya aka yi ka samu waɗannan mugayen raunuka a jikinka, kuma ina ka nufa daga da? Ko da Barhuza ya ji wannan tambayoyi sai ya murmushi, sannan ya haɗe fuska ya ce, da sanin suna na gwara kwanciyar ajali, ban taɓa taimakon wanda ya taimake ni ba. Take na shine saka alkhairi da shari, haƙiƙa tsautsayi mutuwa ne, tsautsayin mutuwa ne yasa ka taimake ni ya kai wannan tsohon. Kwarajin wannan batu sai tsohon ya kamu da tsananin tsoro, jikinsa ya kama makyarkyata, ya juya da gudu don ya je ya kama taguwarsa ya kwance ta ya hau cikin baƙin zafin nama. Barhuza ya zare takwabinsa ya cilla tsohon. Barhuza ya zare takwabinsa ya cilla tsohon, take takwabin ta soke bayan tsohon ta bullo ta cikinsa ya faɗi matacce. Barhuza ya ƙaraso inda gawar tsohon take, ya zare takwabinsa ya goge jini da ke jikinta, sannan ya kwance taguwar ya hau kanta ya kama tafiya yana mai tunkarar birnin Kabilas inda sarki Sarbaru ke mulki. Sai da Barhuza ya shafe kwana 41 yana tafiya a cikin daji, yana keta dazuzzuka, kwazazzabai, ƙoramai da hanyoyi iri-iri. A cikin wannan tafiya ya fuskanci matsaloli rashin abinci da ruwan sha saboda kasancewar baya da guzuri, har sai da ya kusan halaka saboda yunwa da kishirwa. Yayin da yunwa suka ishe shi ya rasa yanda zai yi, sai wata dabara ta faɗo masa. Nan take soke wannan taguwar da yake kanta, sannan ya feɗe ta ya sha ruwan da ke tumbinta, sannan ya gasa naman taguwar da yawa ya ci wani kuma ya yi guzuri da wani. A haka dai har Barhuza ya samu da ƙyar da ya isa dab da ƙofar birnin Kabilas. Tsohuwar gaba ce mai tsanani tsakanin birnin Hindu da birnin Kabilas wanda ta samo asali tun iyaye da kakanni. Aƙalla an yi yaƙi a tsakanin ƙasashe biyu ya kai sau 11. Ana kare jini biri jini nan jini. Nan ƙasar Kabilas sun daɗe suna domin ƙasar Kabilas sun daɗe suna fakon sarkin yaƙi Barhuza saboda ya daɗe yana yi musu muguwar ɓarna a filin yaƙi. Ya kai musu dakaru masu tsananin yawan gaske, amma bai taɓa samun damar kai shi ba ko cakarsa ba a hannu ba, ba su taɓa samun damar saransa ba ko cakarsa ba a hannu. Yau ga Barhuza ya kawo kansa garin maƙiyansa waɗanda suke farautar ajalinsa ruwa a jallo. Kai tsaye ba tare da fargabar komai ba, Barhuza ya tunkari ƙofar shiga birnin Kabilas ba tare da ya riƙe komai ba a hannunsa. Wadda masu gadin ƙofar garin suka ƙyalla ido suka ga wanda ya zurfafo kuma suka shaida shi. Sai dukkanin suka zare makamansu suka ruga zuwa gare shi suka yi wasa ƙawanya.
Suna masu zare makamai. Ko da dakaru suka ga bai wani yunƙuri ba na zare makaminsa, sai suka cika da mamaki. Barhuza ya dubi shugaban dakaru ya ce, ban zo da nufin cutarwa a gare ku ba, ina so ku kama ni ku kai ni wajen sarkinku domin ina da muhimmin saƙo a gare shi. Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya yi musu wata yankiya, nan take suka turmushe Barhuza suka kai shi ƙas da rubda ciki. Nan da nan suka sa sarƙoƙi suka ɗaure masa hannayensa ta baya har da ƙafafunsa zuwa wuyansa, sannan suka tusa ƙeyarsa zuwa cikin gari. Duk inda suka gifta aka ga sarkin yaƙi birnin Hindu ne aka kamo, sai ga mutane ana biyo su ana ihu da jifansa. Dan mutanen gari suka rinka ƙoƙarin a ba su Barhuza su kashe shi su huta da tsananin baƙin ciki da takaicin da ya ƙunsa musu tsawon shekaru. Wasunsu ‘'yan uwa ne ga waɗanda aka kashe, yara da mata, kuma ya raba uwa da ɗanta da ƙyar da su ɗin goshi. Wannan dakaru suka kare rayuwar Barhuza daga harin mutanen gari har suka isa fadar sarki. Tun da dama labari ya isar wa sarki Sarbaru cewar yau fa ga sarkin yaƙin birnin Hindu an kama shi kuma an taho da shi zuwa gare shi a wulaƙance cikin ɗauri. Wanda sarki Sarbaru ya ji wannan labari sai ya cika da tsananin mamaki kuma ya ƙagu da iso da Barhuza. Ai kuwa ana isowa da shi, sai sarki Sarbaru ya miƙe tsaye ƙura Barhuza idanu da kyau, ya ga ko kaɗan babu wata alamar damuwa tare da shi. Sai ya dubi dakarun ya ce, shin yau Barhuza ne ya kawo kansa ko kuwa a can yankin ƙasarsa aka je aka kamo shi? Shugaban dakarun ya ce, ai da kansa ya kawo kansa kuma bai wani yunƙuri ba na cutar da mu ba. Ko da haka sai sarki Sarbaru ya yi murmushi ya ce, ku kwance shi. Nan fa gaba ɗaya fadawan sarki da sauran mutanen da ke fadar suka kamu da tsananin tsoro. Waziri ya dubi sarki Sarbaru ya ce, haba shugabana, ya za ka yi wannan ɗanyen hukunci, ka yi babban ganganci, ka yi sani cewa Barhuza ba ƙaramin sadauki fasa taro ba ne ba haka, ka sani ko so yake yaudare mu ya cutar da mu. Tabbas kafin mu kawar da shi zai iya yi mana mummunar ɓarna. Sada sarki ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ku kwantar da hankalinku domin kuwa abin da ya koro bera ya faɗa wuta to ya fi wutar zafi. Nan take aka kwance Barhuza daga cikin sarƙoƙi. Cikin ladabi Barhuza ya durƙusa a gaban sarki ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, shugabana, ka yi sani cewar ni yanzu bana tare da sarki Baharul Zaman, don haka na zo gare ka mu haɗa ƙarfinmu mu kawar da mulkinsa, amma bisa sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shi ne idan muka karɓe birnin Hindu za ka taimaka min na auri Gimbiya Ramlatul Auliya. Wannan shi ne babban buri na tsawon shekaru a duniya, na kama da tsananin santa da begenta, a saboda na san cewa sarki Baharul Zaman ba zai taɓa yarda na aure ta ba, shi yasa na bar abin a zuciyata har zuwa lokacin da babu shi. A hali yanzu wasu baƙin samari sun zo har cikin birnin Hindu sun sace Gimbiya sun gudu da ita, amma na tabbata kafin su fita daga wannan nahiyar sarki zai ƙure musu gudu ya hallaka su. A halin yanzu na san sarki ya san an sace ‘yarsa an gudu da ita, don haka ba zai iya zama a gida ba, dole ne ya ɗebi tsirarin dakarun yaƙi su bi bayan waɗanda suka sace ta. Wannan fitowa da sarki ya yi ba ƙaramar dama ba ce a gare ka wacce za ka iya yin shiri da ka kai yaƙin sunkuru zuwa birnin Hindu ka samu nasarar cin garin. To amma baka sani hakan ba za ta faru ba sai da taimako na, tunda ni ne mafi sanin tsaro a ɓangaren birnin da komai da komai. Idan ka ɗau alƙawarin za ka cika min burina, ni ma na ɗauki alƙawarin tabbatar da tsohon burin naka na shekara da shekaru, amma sai mu da kai yanzu mun rantse da girma abin bautar ku cewa za mu zauna da juna bisa amana ba tare da ɗayan ya cutar da ɗaya ba. Ko da Barhuza ya zo na a zancensa, sai hankalin sarki Sarbaru da na dukkan 'yan majalisar ya dugunzuma, kowa ya tsit tamkar mutuwa ta gifta. Sarki Sarbaru ya nutso a cikin kogin tunani mai zurfi har zuwa tsawon lokaci, sai daga can ya yi ajiyar zuciya sannan ya dubi Barhuza ya ce, ina da buƙatar na yi shawara, don haka sai ka bani kwana 3 na yi tunani da shawara bisa abin da zai fishe ni. Barhuza ya ce, ai kwana 3 ya yi yawa domin sarki Baharul Zaman zai iya dawowa a cikin kwana 3. Idan kuwa yana cikin birnin Hindu babu ta yadda za mu yi mu iya cin sa da yaƙi. Wajen haka sai hankalin sarki Sarbaru ya ƙara tahi ya yi shiru a karo na biyu. Sannan ya ɗago ya ce, shi kenan yanzu za a kai ka masaukinka domin ka je ka huta, in ya so jibi da safe za a dawo da kai nan fada na sanar da kai hukuncin da na yanke bisa buƙatar da ka zo mana da ita.
Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarayen wannan labari. Mu haɗu a kashi na gaba na littafin Ƙare Kukanka. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.